Wannan ai kamar yadda na gaya maka, wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya raba Qur'ani da hadisi, wallahi babu shi. Hadisai su suke fassara Qur'ani, kamar yadda Qur'ani yana fassara kansa, haka kuma fiqh yake fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ba idan abu a cikin ibada sai na jefa tambaya ɗaya, wallahi sai na jefa ta, wallahi na jefa musu tambaya ɗaya, su ba da ansa bisa hujja, ba bisa kame-kame ba. Ka san wani ya ce abun nasa akwai alfahari, kuma wallahi ɗayan mako wani wanda ake ce masa ɗan masussukan da ka gan shi kaga yayi kalan ƙauye, typical villager ne, ɗan ƙauye ne na ƙarshe. Abu kaɗan kaga ana magana ana haka, yana nuna mutane ya saka azurfa a hannun shi, kaga yana wani baza gare. Wa za ka nuna wa gare? Ka kawo hujja. Wannan garen naka a ciki za ka yi gudawa. Wallahi in dai juninka wai annabi ne za ka ƙaryata maganansa, ƙaryanka wallahi. An gane? Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, suna kafa hujjoji da irin waɗannan abubuwan, ko ba haka ba ne? Allah da ya ce babu abun da babu a cikin Qur'ani, wannan gaskiya ne, ko ba haka ba ne? Gaskiya ne, duk abin da kake tunani akwai shi a cikin Qur'ani. Idan bincikenka ya je baka san shi ba, sai Allah ya ce maka fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. In baka gane baka tambayi wanda ya sani. In baka gane bayanin da Qur'ani yayi ba, wataƙila baka jin larabci, an gane? Wataƙila larabcinka ba irin na manzon Allah ba ne, larabcinka na ƴan ƙauye ne. Sai aka ce ka tambayi annabi ya maka bayani. Shi bayanin annabi da zai maka, me sunan wannan bayanin? Na kaji ɗan ƙauye mai tatsi ne. Haka ne? Babu inda zaka raba manzon Allah da Allah, ati'u Allah wa ati'u Rasul. An gane ko? Haka kuma duk inda ka ji Allah yayi maganan kitabu wa sunna, an gane ko? In ka ji Allah ya kira alkitab, ana nufin Qur'ani. Idan ka ji Allah ya ƙara wani abu a gaba, to yana maganan sunnan annabin, imma wanda ya magana, imma wanda ya aikata cikin aikin shi. Idan baka gane Qur'ani baka tsaya fassara maka, kaga zo kai alfahari da Qur'ani, wai ni na har faɗa yake ya san Qur'ani. Wallahi ba abun da ya sani. Yayi wata ƙarya ma zuƙi ta malle da aka kawo magana, muna bibiya muna ji ai. An gane? Mu da ke mun an gane, in yayi ƙarya muna ganewa, in yayi ƙarya ka ji na ce ƙarya yake, to ya iya ƙarya yake wallahi. Rako'o'in sallah guda nawa ne? Guda 17 ne ko? Haka yake ko ba haka ba ne? Wai inda aka ce masa aina aka samu ayi sallan, yanzu sallan magariba raka'a nawa ake yi? Kana da wata ayan tace ayi sallan magariba raka'a uku? Sallan isha raka'a nawa ake? Kana da wata aya tace isha ayi raka'o'i huɗu? Eh, idan ya kawo maka me kasaru kuma raka'a nawa yake yi? Biyu. Idan ya ce maka ai duk wuni raka'a 17 ake yi, Qur'ani ya kawo su, to ranar Juma'a raka'a 17 ake yi? Raka'a nawa ake yi? 15. Da ya tashi kawo hujja, tsabar wata aƙida suka je suka sayo daga wajen Yahudawa ba gaskiya ba ne. Wai sai ya kawo cewa Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata a Qur'ani wai guda 17 ne adadin ƙarya kake tsinanne. Aqimus salata wa atuz zakata a cikin Qur'ani guda 86 ne. Maƙaryaci kawai. In baka san su ba, baka labarin su. Kamar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sau 89. Wai sau 17 ka ji ba wai aqimus salata wa atuz zakata duk Qur'ani wai guda 17 ne. Jahilai ya samu yake wannan bayanin. Ni dai na ba da shela zan mutsutsuka su. Da Allah malaman mu na sunna manya ku daina magana, ku bar mu da su. Ƙananan ƙwari ne waɗannan. Wallahi ƙananan ƙwari ne. Bara ku zo ku dinka kush, wallahi tallahi duk mai kore hadisan manzon Allah annabta yake so ya kore. Kuma rena manzon Allah ne ka ce wai annabi tun da ya zo bai yi wata ibada ko bai koyar da ibada ba. Allah ne ya ce ya ayyuwar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al.
يا أيها الرسول بلغ ما فإن لم تفعلوا فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Ya ayyuhar rasul, manzon Allah. Kai kalmar rasul ma mun fa san sau nawa ta zo a cikin Qur'ani. Rasul ta zo sau 332. Kamar Annabi Adamu ya zo sau 25 ne sunansa a Qur'ani kwata-kwata. Da aka zo kiran Annabi Isa ma sai aka kira shi sau 25. In ka tadabburi a Qur'ani, to me yasa Allah ya ce ya kira Annabi Adam sau 25, ya kira Annabi Isa sau 25, kiran su ya zama ɗaya? Sai ka shiga Qur'ani, Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Ha, mu zaka nuna sanin Qur'ani? Na'am. Kana wani alfari dan ƙauye kawai. Ai Qur'ani ya giya mana irin su damun al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلموا حدود ما أنزل الله ورسوله.
Tsaya a nan ma. Daidai na giya muku duk masu wannan da'awan typical villagers ne. A typical me? Villagers. Wannan muƙabalan da za a yi ta, ina giya muku daga yau zuwa shekara 100 ina neman su wallahi. Wallahi babu alfahari. In dai akan kare annabi ne abin da ya faɗa, za mu kawo maka hujjoji mu mutsutsuka ka. Ya ayyuhar rasulu, ya ka wannan manzon, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ka isar da wannan saƙon da aka baka daga wajen Allah. Fa illan taf'al, idan baka aikata ka isar da wannan saƙo na Qur'ani kai wa mutane bayani ba, fama ballagta risalata, baka isar da manzancin da Allah ya turo ka ba. An ce ayi alwala a cikin Qur'ani ko ba a faɗa ba? An faɗa. To a wajen wa zaka koyi alwala da aka ce ayi a Qur'ani?
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Tsaya a nan. Ina ɗan masussuka? Tunda mutum ya yadda girmansa haka za mu na kiransa masussuka. Masussukan sharri. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun ɗauka mana idza qumtum ila salati, idan kun tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Haka ne? Wa aka turo da Qur'ani? Manzon Allah. Wa yake koyar da aka ce ayi alwala tsakani da Allah, waye zai koya maka alwalan yanda za a yi ta? Da aka ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokin ku ko? Na ma cire tabarau dina. Waye zai koya maka yadda za a wanke fiskar? Wawa kawai, mahaukaci, jaki. Kai ne wai yanzu ka san me fa? Wai yanzu suna kore abin da duk annabi ya koyar, su ne za su koyar da nasu. Ban gane kun fahimta ba. Suna kore abin da annabi ya koyar, wasu za su koyar. Allah ya ce a wanke fiska ko? Waye zai koya maka yadda ake wanke ita fiska? Waye zai giya maka cewa fiskan kaza ce, farilla ne ko sunna ne ko mustahabbi ne? Waye zai giya maka wannan magana? Alqur'ani ya ce a wanke hannu ko? Haka ne? To waye zai koya maka yadda ake wanke hannu? Da ai idan ka zo an ce wanke hannu, idan ka zo ka fara wanke hannu daga nan ka faɗa kai yo ƙasa ka gama wanke shi, me sunansa? Wankewa. Haka ne? Waye zai koya maka cewa daga nan ake wankowa a zo zuwa nan? Wa zai koya maka wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ayi aikin hajji ko? Duk yanda ya zo a Qur'ani, waye zai koya maka yanda ake zaga Ka'aba? Yanda ai Allah ya ce ayi sa'ayi.
Baina Safa wal Marwa. Waye zai koya maka da wanne dutse ake farawa kuma wanne dutse ake karewa kuma sau nawa ake yi? Shi ma zaka ce mana Qur'ani ne ya kawo ce sau kaza za a yi. Wawa, jahili, kana kafa hujja da Qur'ani akan ƙarya da wata manufarka mummuna. An ce wattakidu min maqami Ibrahim musalla, an ce a riƙi maqamu Ibrahim a yi sallah ko? Waye zai koyar maka da sallar raka'a nawa ake yi? An ce a yi sallah ko? Idan ka yi dawafi ka zaga Ka'aba sau bakwai, cikon na takwas ai za ka haɗa maqamu Ibrahim da Ka'aba ne ya kalla ka yi nafila raka'a biyu. Waye zai koya maka wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce ayi azumi ko? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Waye zai koya maka tsarin yanda ake yin azumi? Wa zai koya maka wannan? Duk wannan aikin annabin ka ce annabi bai yi komai ba? Tsakani da Allah, in banda kai Ibnu Daqiqil Id ne, shugaban daqiqai, duk da wancan babban malami ne a mazhaban Malikiya, Ibnu Daqiqil Id babban malami ne. Bai ku gane, kar ku ji an kafa hujja da shi ku zata wannan. Mun fahimta? Ina ƙara shelantawa duk wani mai jin da zai aibanta mana manzon Allah ya ce ba ku ga kwanan nan wani jahili ma ya fito ya ce wai aikin da yawa musulunci ya fi annabi ba? Ba ku ga abun ba? Ba ku gani ba? Wallahi ya fito kuma yana da wa'azi yake, ya ce ai shekarun da yana yi addinin musulunci hidima ko manzon Allah bai yi wannan ba. Dan Allah ba barin irin waɗannan ake bar suke faɗan magana akan manzon Allah ba? Manzon Allah duk iya sallar ka ta magariba fa in ba irin ta annabi kai ba Allah ba zai karɓa ba. Haka ne? Duk iya sallar isha in ka in ba irin ta annabi kai ba Allah ba zai karɓa ba. Wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Mu haɗu a Abuja. Eh, mu kama wani hall babba a Abuja wanda wuni ɗaya za a biya kamar 500,000, mu kama shi na kwana 15. Wallahi a haɗuwa can. Kar wani malaminmu na sunna ma ya tsaya na biya wa'annan jakuna jahilan, ku bar mu da su wallahi. Ku bar mu da su, tunda mutum ya ƙi ya riƙe girmansa, ya ƙi ya riƙe girmansa. Manzon Allah duk abun nan da aka nuna maka aka maka ishara, wai ka ce annabi tun da ya zo ya tafi babu wani hadisi. Saboda ka raina Imam Bukhari, ka raina Imam Muslim, an yarda su ba ma'asumai ba ne, za su iya kuskure cikin abun da suka kawo na hadisai, amma duk ka ce ƙarya ne? To na ce zan tambaye ka, zan tambaye ka yauwa. A ƙur'ani akwai nasu, akwai mansuk, akwai ayan da aka saukar da ita, akwai wanda kuma ta soke wannan. Haka ne ko ba haka ba ne? Eh, waye zai maka bayanin wannan ayan an soke ta, waccar ba a soke ta ba? Idan Allah ya saukar ma nan sat min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها.
Tsaya nan. Waye zai maka wannan bayani ya ce wannan ayar yanzu Allah ya ce an daina aiki da ita ga wata sabuwa? Waye mai wannan bayani? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da nace zan yi, namiji ne yake neman mace, an sa musu ranan aure kaman wata 5 ko wata 7, sai shaidan ya rinjaye su yi zina da ita, sai ta yi ciki. Ya hukuncin yake? Waye zai warware maka wannan in ba manzon Allah ba? Da ayoyin Qur'ani zai maka bayani a cikin hadisai. Kawo mana ayan da ta warware wannan hukunci. Ya Usman, ba a samun haka? Kana so ka ce addini bai yi bayani ba? Addini bai yi bayanin yadda za a yi ba? Ba ka jina ne? Bari mai da gilas ina. Mace ce an sa mata ranan aure sauran wata 5 ko wata 6, sai shaidan irin jaye su suka yi zina, kuma an sa ranan aure. Dadda sauran kaman sati ɗaya sai aka gane tana da ciki. Ya za a yi? Ya za a yi?
Na? Wallahi sai ya kawo ayan nan. Ya Aminu, maganan ka gaskiya ne, sai ya kawo. Muna ganewa? Sai ya kawo. Allah ya samu dace. Ku bar wannan aqidan tun da wuri. Idan ba haka ba za ku raina kanku. Na? Oh, ba ma ciki ko? Eh, ba ma ciki. Ba ma ciki. Don haka duk wanda ya je magana a comment ko ka fito a TikTok kai magana, kai matsoraci ne. Shi Abubakar Sadiq Pharmacy ba ɓoye ba ne, a garin Gombe nake, ba ɓoye nake ba. In kana da abin da zaka faɗa, ga fili ga mai doki, ya Usman zai tashi a nan wajen, ka zo ka zanna.
قل هاتوا برهانكم
In kuntum sadiqin. Ko ba haka ba ne? Wallahi sai ya tashi ka zo ka kawo hujjoji. Za mu yi mutsu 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 da kai. Ba a taɓa annabi a share. Za a taɓa Allah, Allah ya barka. Amma banda manzon Allah, wallahi wannan da'awar da suke yi raina annabi ne. Wallahi tallahi kuma kore annabta ce. Mu shiga Qur'anin, shi muke fassarawa ai. Ko ba haka ba ne? Na'am, Allah ya ce ulaika allazi, wayannan munafikai ne ake maganar su. Ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na munafurci. Fa a'rid anhu, ya Muhammad, ka kauda kai daga su. An gane ko? Wa idhum. Da Allah nan wajen ku ji da kyau, wa idhum, ka musu me? Wa'azi. Idan annabi ya tashi ya wa'azi, dan Allah in ya jawo ayar da yake so ya munafukai bayani, ba zai ba su misali ba kenan? Na? Zai ba da misali. Zai musu bayani. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi kansa wanda suke magana, in ka ba su Qur'ani su maka tafsiri. An gane? Daga kaga yadda suke yin bayanin ayoyin Qur'ani, ka san akwai son rai a cikin fassara ayar Qur'ani. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi fa Qur'ani a karanta shi ma kawai, a karanta shi ma kawai, idan baka samu wanda ya maka bayani ba, akwai inda ka zo karanta shi sabo za ka yi, saboda a Qur'ani akwai harafin da ma babu kuma sai ka kira shi a qira'a. Haka ne? Khairanil wasiya, khairan tanwin ne.